Kuma muna da ɗaurin gindi. In kana ganin kana da wani a cikin gwamnati, wallahi muna da, mu ma muna da wasu a cikin gwamnati. Wannan magana ba ta faɗi ba ce, amma tun da aikin ku kenan, kuna so ku dawo da irin wa'azuzzukan baya, ku zagi shehunanmu, to shiru shiru ba tsoro ba ne, irin magana ne. Shi ne sa na sa wannan muhadara a sunanta Tonan Silili. Daga unguwar Kaji sai wace unguwa? Unguwar da ke gabanta ita ce unguwar da ake kira Rigacikun. A nan ma akwai Yusuf Sambo Rigacikun. Wannan a baya ya yi kasa-kasan da ya kamata mai masa raddi, shehunan mu suka hana mu. A ciki akwai kasa ɗinsa wanda yake magana akan biyayyar miji a gurin matarsa, ma'ana mata ta yi wa mijinta biyayya. Duk matar da ba ta yi mijinta biyayya, to ga irin hukuncinta. Ya ja hadisan da ke cikin littafin Buguya na tsoratarwa akan irin abubuwan da mata suke yi. To a cikin wannan ƙasar, in kana da shi ka saurari ƙarshen sa, zaka ji gunda Yusuf Sambo Rigacikun ke siffanta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da biri. To wanda ya kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi biri, wallahi ko mahaifina ne sai ne masa raddi. Ko mahaifina ya zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wallahi sai ne masa raddi. Saboda ya imani aikin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake wa addinin musulunci, na imani na mahaifina bai kai nashi yawa ba. Amma kamar Yusuf Sambo Rigacikun ya siffanta Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai fuskar biri, a bai kamata mu ƙyale shi ba. Wannan ta sa na yi tattaki zuwa Huntuwa, ainihin garin da aka haifi Yusuf Sambo Rigacikun kenan. Shi ma mahaifiyarsa ta zo garin da cikinsa ne, wallahi bai san uban shi ba, wallahi bai da uba. Yusuf Sambo Rigacikun bai da uba. Uwarsa ta haife shi a garin Huntuwa. Ba zan faɗi sunan gidan ba, ba zan faɗi sunan mutanen kuma da nake tare da su ba. Bayan an haife shi, lokacin sawa a makaranta yayi, an kai shi a sashi a makaranta, an tambaye shi ya sunan shi, aka ba da labarin sunan shi Yusuf. Ya sunan mahaifinsa? Aka ce mahaifinsa uwarsa ta zo nan da cikinsa ne ta haife shi, amma ba a san baban shi ba. A nan dai aka ce to me ya kamata a sa sunan baban shi? Aka ce to ga uban kowa, uban kowa ai shine hakimin Maska, wato Sambo. A nan ne aka sa mai Yusuf Sambo, sunan yake bin sa har yanzu. Amma da rashin kunya, kwanaki ana fira telefon da shi, sai na je yana ba da tarihinsa, wanda yake kuma ƙarya ne, wallahi bai da mahaifi. Kuma kwanan nan mahaifiyarsa ta rasu kwanakin baya, ni na santa, yar bori ce, kuma har ta mutu tana shan taba. In mahaifiyar Yusuf Sambo Rigacikun ba ta shan taba, Allah ya ɗora mun kowane irin bala'i ne mara magani. Ya kai Yusuf Sambo Rigacikun, mahaifiyarka yar bori mai shan taba har ta mutu, ka taɓa yin wani album akan hukuncin taba? Ka taɓa yin wani ƙasar? Ka taɓa yin wani ƙasar akan hukuncin taba saboda mahaifiyarka na sha? Kamar yadda na faɗi a baya, dukkan tarihin annabawa da ƴan uwan annabawa da wanda suka yi wa annabawa wani laifuka, dukkan su Qur'ani bai ɓoye mana ba sai da ya faɗi. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi ma bai ɓoye ba sai da ya faɗo gaskiya. Sannan Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa dukkan mutumin da ya ɓoye gaskiya, Allah ya la'ance shi da sauran baki duk na mai la'anta. Yusuf Sambo Rigacikun, me yasa kake ɓoye laifukanka, kake ɓoye laifukan iyayenka, amma kake ƙoƙarin sai ka bata shi Ɗahiru Usman Bauchi? Kun ɗaure wa Kabiru Gombe gindi ko ina ya shiga ya zagi bayan Allah. To lokaci yayi da ba za mu yarda da wannan ba. Wallahi nan gaba duk masallacin da aka zagi yan ɗariƙa, aka zagi malaman, wallahi sai mun ƙona shi, domin da shi da cocin duk ɗaya suke. Duk masallacin da aka zagi bayan Allah, wallahi sai mun ƙona shi. Wani zamanin ya wuce. Yanzu ɗariƙar Tijjaniya tana hannun matasa ne, da tana hannun iyaye mu tsofaffi, to yanzu tana hannun matasa ne. Duk wanda zagi malamin mu a wani masallaci, wallahi sai mun ƙona masallaci. Muna so mu gaya wa, kuma muna kira ga gwamnatin tarayya, ita wannan ƙungiya ta Izala mai fakewa da tana yawo tana yin wa'azi, ta riƙa tura mutanen ta ji wa'azi ake koko zagin jama'a ake yi. Ana gayyatar Kabiru Gombe kowace unguwa ya zo ya zagi yan ɗariƙa, ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi yan ɗariƙo, ya ce ba sa sallah. Wanda yake kokwanton wannan magana, muna da kasa-kasan Kabiru Gombe, aƙalla ina da kasa ɗinsa fiye da 25. Da haka yi sassan barga cikin ka fito da gaskiya, ka yi ƙasar akan hukuncin mai shan taba saboda mahaifiyarka ta ji, ko da yake ta riga ta rasu baka yi ƙasar ɗin ba, kuma har ta mutu tana shan taba, amma ka ɓoye laifin mamanka duk da baka da mahaifi. Wa'annan malamai kenan wanda ya kamata tun da a jihar Kaduna suke, ni ma a jihar Kaduna nake, dole an gaya wa duniya matsayinsu.
Kuma ku ci gaba da gayyato Kabiru Gombe, ku ci gaba da zagin shehunan mu a masallatan ku, mu ci gaba da binciko sirrukan ku. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk jihar Kaduna babu wanda kai su san barga cikin da Sunusi Khalil aure saki, aure saki, aure saki. A yanzu matar Sunusi Khalil tana koyarwa a makarantar boko ta kawo. Kowa ya san ɗansa Ahlus sunna, amma ɗanka lalatacce ne, ɗanka ɗan wiwi, ɗanka mai sai da wiwi. A ce ƴaƴanka sai dai matar da ka sake ta riƙe su, ƴaƴan da ka haifa ka kasa riƙe su, kun yi baran-baran, sai dai matar da ka sake ta riƙe su. Kuma ka zo kana rage Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da yara sun fi 50, amma dukkan su gaba ɗaya ba wani ya gagare shi. Ka ji masu bin sunna, dukkan ƴaƴansa gaba ɗaya ba wanda ya gagare shi. Kai kuma ƴaƴanka mun san su, mun san irin sana'o'insu. Da haka nan wallahi tallahi muna gaya wa duniya, muna gaya gwamnatin Najeriya, muna kiran gwamnoni suna gayyatar, ana gayyato malamai masu zagin mu, za su ja fitina a jihohinsu. Duk lokacin da aka ce ƙungiyar Izala za ta yi wa'azi, muna kira ga gwamnoni su tura jami'an tsaro su ji wani irin wa'azi ne, inda zagin jama'a ne a hana, saboda za a yi ɓatacciya. Lokaci yayi da yanzu an daina zagin shehunanmu, in ko an ci gaba da haka wallahi za a yi abin kunya. Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kamata ce na karanta a wannan muhadara, amma da na ga unguwar sarki ne ya kamata ce na yi waɗannan bayanai saboda jama'a su ƙaru da su. Hatta shi Kabiru Gombe lokacin da na je Kori na yi ƙoƙari na gane nasabar shi, kuma cikin ikon Allah na gano nasabar shi. Dan yanzu in ka shiga garin Kori kana tambayan Haruna, Haruna mahaifin Kabiru Gombe, to in baka ce Haruna Facaniya ba, ba a san shi ba. Haruna Facaniya, saboda shi shahararren ɗan ƙwaya ne, kowa ya riga sani. Duk da dai ɗan ɗariƙa ne, amma dole mu faɗa. Duk da ɗan ɗariƙa ne, kuma har kwanan gobe gidan Kabiru Gombe, gidan su Kabiru Gombe ana maulidi. Babansa yana cikin ƙungiyar wajen Rasulullahi la yatasha'asu na garin Kori. Babansa yana cikin ƙungiyar wajen Rasulullahi la yatasha'asu ta garin Kori. Da haka zikirin nan da kuka ga Kabiru Gombe na yi a gurin wa'azi yana cewa ga yadda ake zikiri, wallahi gurin babansa ya gani. Kuma har yanzu ana maulidi a gidansu. Amma fa dole mu faɗa saboda ɗan ƙwaya ne baban shi. A yanzu ma an bani wani kaset ɗin baban na kallo na bidiyo wanda baban ke yin zikiri a cikin da'irar zikiri. Shi ma insha Allahu a cikin kaset ɗinmu na kallo za mu nuna muku mahaifin Kabiru Gombe a cikin da'irar zikiri, Haruna Fitaniya. Sannan kuma wanda bai taɓa ganin uwar Kabiru Gombe ba zai ganta da sunanta da komai, zai ga irin fiyar da muka yi, ana kiranta da Sabuwa. Hatta ɗan uwan mamansa wanda ba sa shiri da shi, shi ma duk sai kun gan shi insha Allah. Mai hana ni in yi wannan abu to sai dai Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Amma la da buga duniya kuna ɗan gora da mahaifin Kabiru Gombe, insha Allah ne alƙawari a kansa ɗaya na gaba za mu nuna muku su kamar yanayin nuna Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya mai sharri ya ce ana masa sujjada. To mu ma za mu nuna mahaifinsa a cikin da'irar zikiri, kuma ku ji tarihinsa daga bakin abokanan shi, me yasa ake ce masa Facaniya. Kuma ina kira ga ɗan izala ku ce wai dan Allah da gaske ne ana kiran babansa Haruna Facaniya, to me yasa ake ce masa Facaniya? Haba Kabiru Gombe, to alaban ba ai ya kamata kai wani ƙasar akan yan ƙwaya, saboda ubanka na sha shine yasa baka yi ba. Ya kake oye ilimi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai oye komai ba? Duk wani abu da aka yi a zamanin da da Allah ya bashi labari, sai da manzon Allah ya zo ya juye mana shi gaba ɗaya, bai oye ba. Kai me yasa kake oye laifin mahaifinka? Sannan a cikin abubuwan da ya sa ya bar garin Kori, shi Kabiru Gombe sai da yayi wata yarinya ciki, wata ɗaliba. Bai kamata in faɗi sunan ɗalibar ba saboda rage mata mutunci. Shi ne aka samu wani ƙazamin mai kuɗi a Tsarha ya ɗauki nauyin karance-karancensa. To wannan mai wannan asalin shi ne zai ta zage mu mai shiru. Masu irin waɗannan asalin su ne za su riƙa zagi 'yan ɗariƙa a yi shiru. Wanda bai da uba, wannan uwarsa karuwa ce, duk duniya an santa.
Kuma shi zai fito waje yana zagi 'yan ɗariƙu. Ya kai su kale, ya kai su san barga cikin, ya kai Kabiru Gombe, ka je mu ka je ka nemi tarihin mu, ka ji yaya yake. Iyayenmu irin iyayenku ne? Shin mu ma 'ya'yan nan ne? Ba mu da iyaye, ba mu da iyaye maza, ba mu da iyaye kamar yadda ku ba ku da iyaye? Wannan kenan. Ina so musulmi su karu. Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine abin yi, ko da wa'annan mahaukata suna kushe shi, kamar yadda Kabiru Gombe ya faɗa a cikin ƙasar ɗinsa mai suna Maulidi, yake cewa mun yi kama da Kiristoci ta abu 10. Yake kirgo abubuwan da muka yi kama da Kiristoci ta abu 10. Ba dan jahili ba ne, da ba dan yana yin abin dan ai dariya ba ne, ai kabbara, ai ihu, to da sai mu ce masa to ai musulmi yayi kama da Kiristoci abu da dama. A ka'idar Kiristanci ba sa shan giya, duk Kirista na gaskiya bai shan giya, musulmi ma baya shan giya. An yi kama ko ba yi kama ba? Kirista na gaskiya baya sa kayan banza, musulmi ma baya sa kayan banza. An yi kama ko ba yi kama ba? Dan izala shine ke sa jallabiya fiye da ɗan ɗariƙa. Kiristoci akwai masu sa jallabiya, sun yi kama ko ba su yi kama ba? Wannan shine addini? Wannan misalin shine addini? In wannan misalin abin yi ne, ɗan ƙalaƙato baya son mandiri, baya son zikiri. Ɗan izala baya son mandiri, baya son zikiri. Kun yi kama kenan? Ɗan ɗariƙar Tijjaniya yana son Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Wai wai wai, ɗan izala shi ma yana son Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. An yi kama kenan? Amma saboda mutane jahilai ne, wai za ka ga Kiristoci suna bin titi da uniform, mu ma za a ga ranar Maulidi muna sa uniform muna bin titi. Wani shine karatu? Ai duk mutanen duniya mun yi kama da juna ta wasu abubuwa, inda Kabiru Gombe kai mai ganewa ne, amma da yake jahilai ya tara aka yi takabbara. To maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu babu abin da ya rage a duniya a yada irin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah, lokacin da arna kafirai yan izala suke cewa a daina maulidi, a lokacin maulidi ke yin yawa. Alhamdulillah. Ba zan manta ba, ni da ban daɗe a duniya sosai ba, a cikin jihar Kaduna ana yin maulidi guda 6. Lokacin da izala ta shigo aka can suke ta zage-zagen maulidi, sai abu ya ƙara yawa. Tun ana guda 6 da sai ga shi maulidin ya dawo 6,000. A jihar Kaduna ana yin maulidi ya kai 6,000 a yanzu. A jihar Kaduna ana maulidi fiye da 6,000, alhalin da kuma ana yin guda 6. Me yasa ake yin maulidin da yawa? Saboda a nuna shi ne addinin, a nuna 'yan izala ba su isa su hana maulidi ba. Babu wani nassi ko ta aya ko daɗin baki ko wani ihu wanda zai sa maulidi ya ragu. Wallahi maulidi ba zai ragu ba, sai dai karuwa. Wallahi maulidi sai dai gaba gaba. To amma da yake marasa kunya ne yan izala, ba su da ma'auni mai kyau, da suna da ma'auni mai kyau da sun auna wa kansu, ma'ana da sun yi hisabi, da sun yi wa kansu. Mu muna maulidi ne, muna gayyato manyan malaman da suka san tarihin manzon Allah su ba da labarin sa, wannan a makaranta ba za ka iya samun shi ba, kuma ba dama su ce ƙarya ne. Su kuma suna taruwa su tuna da Sardaunan Sokoto. Muna kallo a nan Arewa House, za ka ga duk shekara ana taro a tuna da Sardaunan, irin ayyukan da ya yi wa ƙasa. A wannan shekarar ma na ji wanda daga cikinsu yana cewa filin koyon jirgin sama na Zaria Sardauna ne, Bank of the North Sardauna ne, Jami'ar Bayero Sardauna ne, Jami'ar ABU Zaria Sardauna ne, duk wani abubuwa na alkhairi na arewa Sardauna ne. Ya dan izala, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wani abin alkhairi ba a arewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wani abin alkhairi a arewa ba? Shi in dai ka tara mutane ka faɗi halin Sardauna, me ya hana ka tara jama'a ka gaya masa halin manzon Allah? Amma da yake ƴan agwagi ne, da yake ƴaƴan arna ne, da yake kafirai ne, sai suka fi zaɓen Sardauna fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wai saboda su yi daraja a ƙasa. In karki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi daraja a arewa ba, amma karki Sardauna za ka yi daraja idan mutane.